Bai daɗe da bari na ba. Kuma na yi mai maganganu masu nauyi da kuma jawo hankalin shi akan halin da jihar Zamfara take ciki. To kuma ga dukkan alamu ya fahimce ni kuma ya yarda da duk abin da na faɗa mai. To na kirawo ka domin in faɗa maka cewa in ba ka da matsala, duk da na san da kai ba ka riƙe abu, to don Allah ina roƙonka duk abin da kaka ji. Ina son in ka ba ni dama gobe ka taso ka zo Abuja, ina son da ni da kai da Abdulaziz mu haɗu. Na ce gobe malam? Ya ce ƙwarai ko, saboda Abdulaziz ya ce ta ya zai. Ina za shi je? Ya ce zai je Saudiya. Na ce to malam, ba abin da za ka ce mai? In ce a'a, wallahi na yadda zan zo. Na ce don haka ina son ka kirawo Abdulaziz yanzu ya baka lokacin da za mu haɗu da kai don in ɗauko jirgi ni in zo in sami ku. Wannan shine ainihin farkon duk wagga magana. Ya ce to zai kirawo ni. Can bayan ɗan lokaci kaɗan ya ce ya kirawo Nasiru ɗan ɗan shi Abdulaziz bai same shi ba. Ya kira waya Abdulaziz bai same shi ba, don ya so ko da yana ɗaki a kai mai waya su yi magana. Na ce to malam, kai programming kaina ba zan yi bacci ba har ƙarfe 10 na safe. Saboda haka in ya tashi sallah ƙila ku yi magana, in akwai zuwa zan zo. Ya ce to shikenan. Can bayan mun yi sallah asuba, ya lalabe ni ya ce to ya yi magana da shi, amma ya ce mai wallahi jirgi na safe ne zai wuce Saudiya. Ya ce amma ya faɗa mai ya yi magana da ni kuma na yadda a haɗu a yi magana. Na ce to yanzu me yi shawara? Ya ce to ka bari idan aka dawo daga Saudiya sai a haɗa yadda za mu haɗu mu yi magana. Na ce mashi to ba komai. Ya ce kuma daga nan zai yi maganganu da duk waɗanda ya dace domin abin ya samu karɓuwa. Na ce malam, na baka dama. To wannan shine ainihin ma yadda sulhu ya shigo. Kaga wa ya kawo magana sulhu? Malam ya kawo ta, don shi ya fara yin magana. Saboda haka kuma muka yi maganganu na cewa to idan za a yi sulhu irin wannan, to abu ne wanda kowa sai ya kai zuciya ta nesa. Domin dole sai an hito da wasu abubuwa waɗanda ba su yiwuwa. Amma idan mu shugabanni muka duka muka rage tsawonmu, to abin zai yiwu. Amma shaiɗan zai hito da hanyoyi waɗanda impossible. Don ko ɗai alheri ne za a haɗa ka da abu ya faru. To dai tunda malamin magana, gaskiyar magana ni zero in mind ɗina cewa duk abin da zai faru to zan yarda saboda na ɗauki alkawarin zan yi. To haka aka yi ta buga maganar, aka yi ta buga ta har shugaban ƙasa kira ni. Ya ce to gwamna, ka iya kira ni, sorry, akwai shugaban gwamnoni, gwamnan Ekiti, abokin tsohon gwamnan Fahim, ya kira ni ya ce to ga maganar da Abdulaziz ya faɗa mai kuma ga abubuwan da ake ciki. Ni na ce ai ni already malam kalamin magana kuma mun kai ƙarshe, insha Allahu ni ba za a samu matsala wajena ba. To can suka tai suka kai magana ga shugaban ƙasa, aka zauna aka faɗi sharuɗan da ake son a yi. Inda duk da kamar da na faɗa muku, dole wasu abubuwa sai an kai zuciya nesa, tunda abubuwan da aka yi ni kaina sai da ni zama namiji ne yadda. Saboda inda za a to a ce ka rasa 'yan majalisunka na tarayya kusan bakwai, ka rasa sanatanka da 'yan majalisunka, ya za ka yi? Waɗanda mutane ne waɗanda kuma ka ɗauko su da alkawalin cewa za ku taimaki juna, za ku tai tare da su, ba za ku bari su cutu ba. To aka zo shugabanni suka shiga, ya za ka yi a matsayinka na shugaba? Sai in ce a ba ni yarda saboda kaza da kaza da kaza.
Ba zai yi ba. Aka buga suka tayi, party chairman ya kira mu na ƙasa, aka ƙara magana, muka koma wajen shugaban ƙasa. A taƙaice dai aka kai ƙarshe yadda aka kai ƙarshe. Ta bani da option, dole a matsayina na shugaba na ce ni na ɗauki ɗin nauyin domin in ɗauke ma kowa da in ɗauke ma hakkin wani ya ce a ce wancan ne. Na ce duk wanda ya ji ba a mai dai ba, ni a matsayina na shugaba ina ba kowa haƙuri kuma a yahe man. Saboda abu ne wanda yadda ya faru, kamar da ka sani ko kuka sani, kowa ba haka yake son ya faru ba. Kamar tun da mun kai tsakaninmu da Allah muka ce muna son a yi shi yadda kowane ɓangare ba zai ga cewa an cutar da shi ba. Na faɗa ma mutane da muke tare da su cewa lokacin da Allah ya ba mu mulkin nan, mutanen nan har sun samu an ce su na ci zaɓe, amma duka Allah tarkata su ga baki ɗai ya zuba ya ɗauko mu ya ba mu. Shin to idan kenan inda mutanenmu ne da kila ma sun kashe kansu kenan. Saboda idan su za su zo da bayan sun sa kuɗinsu da ƙarhinsu da komi nasu, an yi zaɓe an ce sun ci zaɓe, amma dukkansu babu mutum guda da ya tsira. Wannan wata aya ce Allah ya gwada mana na ko mu imani da abin ko mu yadda da batun sulhun nan don jihar Zamfara ta zauna lafiya. To aka taho mu kuma bayan sun yi nasu ɓari ga baki ɗaya, mu kuma muka zo muka rasa 'yan majalisunmu, sannan muka rasa sanatanmu, muka rasa 'yan majalisu na jiha. In ka auna wani ya fi sauƙi, namu ya fi sauƙi. Sannan kuma namu ɗin nan an yi shi ne domin abin da ba a taɓa yi ba a yi shi na cewa a haɗi ga baki ɗaya. Kowa sani Yarima, duk product ɗin Yarima muke, amma an zo tsakaninmu da Yarima, hanni na lokacin da ban magana da Yarima, babu magana. Abdulaziz ya zo lokacin da baya magana da Yarima, Wakala ya zo lokacin da baya magana da Yarima. To jama'a, muna musulmai. Shin yau inda Allah ya ɗauki rayuwarmu muna cikin wannan halin, ya za mu cinci kanmu? Babu daɗi. So dole abu ne wanda akwai ciwo, amma babu da za mu yi. Idan dai misali nake ba da, idan mutanen za su rasa tun daga gwamna haɗa majalisar jiha ba samu ko ɗaya ba. To yau mu ga abin da aka yi. So ni tunani na wannan tsari Allah haka ya so shi kuma don ya ƙara gwada imaninmu. Menene imaninmu? Shin za mu yarda da hukunci wanda ya yi ko dai? Sannan za mu iya imani da cewa shi ke iya ba da mulkin nan ko shi koko dai? Na sha faɗa ko na faɗi. Yau wallahi in zan rasa kujera ta akan sulhun ga, wallahi na gode ma Allah kuma na yarda. Saboda ni na haɗa al'umma waɗanda ba su ko ga maciji da juna, yau an haɗu ana magana. To ni tumi na yi nasara. Na yi nasara. Saboda haka dole mu a matsayinmu na shugabanni mu ba ku haƙuri. Abun nan ya yi ciwo, ya yi zafi. Akwai waɗanda ke sama, misali ga ɗan iya, ina ta ba da misali, sanata ne. Amma ya zo ya ce, "Gwamna, ni wallahi yin sulhun ga da kai, na rantse da Allah ni na yadda in zamna ko ba ni samu komi, na yadda in zamna haka." To yau kaga irin wannan sacrifice din ya yarda, ya ce, "Gwamna, lokacin da muke neman hidimar ga ba mu san ma yadda abin ne kai ka ɗauki fom ka ba mu da kanka. Ban baka taimako na sisin kwabo ba. Amma ka ɗauko mu ka ce mu ɗauko muka yi hidimar ga. Muka taho babu gwamna da mu da aka kai review duk Najeriya, Zamfara an kai review na Supreme Court so shidda duk Najeriya. Amma Allah ya tsallakar da mu." Ɗaya ya ce, "To gwamna, tun da haka ta faru kuma muna nan ɗin kuma ka kare mutuncin mu, to mu yanzu akan an ce za a sulhu a zamna lahiyar jihar Zamfara shine zama bakin ciki." Ya ce, "Wallahi na bi ka in ko ban samun komi." To kaga irin wannan haka ake so mutum idan ya yi imani da cewa arziki na Allah ne, rashi ma na Allah ne.
Sannan duk duniya ba mai iya baka mukami sai shi Allah nan da yayyo mu, kuma shi ya zana abin da za ka samu. Saboda ina ƙara ba wannan al'umma haƙuri da cewa gidan Malam Wakala babu wata kujera da aka bashi. Don haka dole ba za ku ji daɗi ba. Mayaƙa kuke, kun taka rawar gani tun farko har bisa ga yanzu. Sannan kuma Allah ɗaya san tsakaninmu da Malam Wakala. Wasu abubuwa da zan ɗaukan mataki ko da sauransu, kusan za ka ga ko ku tambaye shi, babu abun da Malam Wakala zai ban shawara ban bi shi ba. Duk shawarar da Wakala ya kawo, na san bai taɓa kawo min shawarar banza. Na san duk shawarar zai ban ta ci gaban jihar Zamfara ce da kuma ci gaban wannan gwamnati. Haka mutum ne wanda nake mutuntawa, yana da daraja gare ni sosai, kuma babu wani abu da muke ɗaukan mataki ba tare da sanin Malam Wakala ba. An yi duk wani kwamiti zan sa Wakala lokacin ana cewa ko menene shi ne. Ni ka kariya ta, ni ka cewa ni nace yayi, ba laihi ne ba ne. Saboda haka ina ba ku haƙuri, kuma kamar da kuka sani gwamnati na da yawa. Idan muka sa haƙuri kowa zai samu. Illa kamar da kuka sani, shi Allah ya riga ya ƙaddari wanda zai samu da wanda bai samu. Duk wanda Allah ya ƙaddari ya samu, to sai 'yan uwa su mai fata alheri, sai a bi shi da addu'a. Wanda bai samu ba, a yi mashi addu'a Allah ya kawo nashi rabo. Amma na tabbatar muku wannan haɗewa alheri ce, domin yau mutane da yawa za su kwanta su yi bacci. Wanda da ba su iya shigowa Zamfara yanzu suna shigowa Zamfara. Wanda sun ka bar iyalansu saboda tsoro da fargaba, yau suna iya shigowa Zamfara su kwana ma cikin Gusau lahiya lau, ba wanda ya dame su. Muna magana da wani ya ce wallahi ranka daɗe, tun da ka hau wata 2 na bar Gusau, ni a ban koma dawo ta ba sai yanzu. Kaga ni a matsayin shugaba ba daɗin haka na jiya ba, domin zan ga cewa na cutar da rayuwa ta, na cutar da hakki ne da kuma freedom nashi. Saboda idan saboda ni ko tsoron gwamnati na zai sa ya gudu ya bar 'yan uwa ne, bai iya zuwa ya ga 'yan uwan shi ko ya zumunci, to ni to me na cutar da shi. Wanda ko da kila yake yi zai tunanin na sani wanda babu da za a yi ma in san irin wannan. To kun ga ni ci gaba ne gare ni na cewa yau duk wani ɗan Zamfara zai iya shigowa ya yi abin da yake yi kuma ya fita. Sannan duk wani abu da aka zo za a ga cewa an kama ga baki ɗaya mun yi shi. Yau Allah ya ƙaddari gwamna tun daga lokacin Yarima Mamuda Abdulaziz da Matawalle, a ce gwamnoni huɗu duk suna abu guda. Duk Najeriya mu ɗaya haka na yanzu. Duk wani tsohon gwamna da aka yi tun 1999 to date muna tare, banda Mahadi shi kaɗai. Duk wani speaker da aka yi tun daga 1999 to date muna tare da shi. Duk wani sakataren gwamnati da aka yi tun daga 1999 to date muna tare da shi. Saboda mun yi arziki. Saboda haka ina ƙara ba ku haƙuri. Sannan kuma mun yi magana da shi Malam Wakala, akwai wani tsari da muka yi kuma Allah da za ku ga da cewa ai muku adalci insha Allah. Saboda haka idan kun isa ku ƙara zaman da godiya ta gare shi, kuma mu ci gaba da mashi addu'a na Allah shi ƙara ba shi lafiya, Allah shi ƙara tsare shi, kuma shi ƙara ba shi ilhamin ba mu shawarwari tsakanin shi da Allah kamar yadda ya saba yi. Na gode, Allah ya saka muku da alheri. Kuma ina ƙara tabbatar muku ba da daɗewa ba yawancin ku za ku ji an sa ku wasu gurfa, saboda mun riga mun kai ƙarshe haka insha Allah. Na gode ƙwarai, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya kai kowa gidansa lafiya. Na gode.
Allah gafarta mu Hajiya Excellency.
Bai daɗe da bari.